Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na 49. Na marubuciya Rahma Kabir. Umma ta ce amin, amma ina so mu bar maganar haka. Dan ba ta da daɗi. Samiya, sai komai ya wuce a ranki tunda gaskiya ta yi halinta, ki kama mijinki da kyau. Sannan batun yara ki bar su a nan kawai. In kin zo hutu kya gansu. Ba na so a takura Ibrahim. Samiya ta ce la Umma, ai bai da matsala, shi ma ya ce da Aminu zai bar mana su, yana son yara. Duk da haka ki bar su a nan, hankali zai fi kwanciya. Amma Umma, ba kya ganin sawa za su nemi takura miki in suna nan? Cewar Samiha. Zaidu ya murmushi yana cewa ai da ba yanzu ba ne Samiha, sun san mun fi ƙarfinsu, da ba yanzu ba ce. Ai ba su isa su kawo mana iskanci ba don sun san wanda kike aure. A nan Ikram ta sa dariya tana cewa wallahi kuwa ai ba za su yi mana hauka ba. Kun san ni mai ya bani dariya? Na ji har da fitsarin zaune tsabar borin kunya. Duk fa wannan maganganun tabarmar kunya ce ta naɗe ta da hauka. Allah dai ya shirye ta, amma ta san mun yi gaba. Hassada kuma ta ci gaba da yi muna samun ɗaukaka. Zan saka Shamsu ma ya saka mana karnuka a gidanmu. Duk da ta tako ƙafarta ta zo gidana na sa su yi mata rakiya, shegiya kawai. Amma baki da kirki Ikram, na san ma ba za ta zo ba saboda abin da kunya. Cewar Samiha tana murmushi. Shigowar Sabu da ledar biskit da cakulet ya sa suka sauya hira. Zaidu kam sai son barka yake wa kansa da Allah ya raba shi da Najuwa. Don ko a kafa aka ɗaura masa ita baya jin zai iya a janta ma. Bayan ya sayo wa yara kayan ciye-ciye sai ya shiga mota ya wuce zuwa babban gida don so yake yau Hauwa ta gane kuranta. Yana tafiya yana duban agogo wanda ya nuna masa yanzu 10 da mintuna, ya san sun ɓata lokaci sosai a gidan Umma. Sai ya ji zuciyarsa fes kamar ya sauke wani nauyi. Na farko ya wanke Samiha ya kuma ba ta yaransu, sannan kuma ya rabu da Najuwa da yake jinsa kamar an ɗaura masa ƙarfe a wuya. Yanzu ya zama firi, sai kuma ya mayar da hankalinsa kan batun aikinsa. Da farko da aka yi masa tayin aikin ya ƙi, amma saboda yaransa da suke hannun shi ya ji ba zai iya barin mahaifarsa ba, gwara a ɗaura wani akan tafiya London ɗin. Su kuma sun fi so shi ya yi tafiyar domin sun san ba zai ba su kunya ba. Ya fi ƙarfin wata wata da suke bin sa da wannan maganar don har bashi lokaci suka yi akan watakila ya sauya ra'ayin shi. Sai gashi kuma cikin yardar Allah ya amsa musu da zai yi tafiyar, ɗazu da safe ya kira su. Dan yana so ya yi nesa da kowa, ya yi rayuwa inda ba wanda ya san shi, kuma yana so ya mayar da hankalinsa wajen neman lafiya a can. Ƙila ya dace ya samu lafiyar. Da tunani barkatai ya isa babban gida, ya yi fakin a mota a ƙofar gate, ya fito ya shiga gidan. Ya samu mata da yara ana ta hayaniya, da alamu ba su daɗe da gama karyawa ba, don ya ga kofuna da robobi da suka ci ƙosai birjik a tsakar gida. Matan da suka fara ganin shi suka fara sakin goɗa suna ango ga ango. Aminu kan murmushin takaici yake yana gaishe su. A tsakar gidan ya tsaya ya tambayi Salma da ta fito daga ɗakin sa'a ina Hauwa, ta kira masa ita. Ta ce masa to kana ta isa sashen Laure ta faɗa mata saƙon Aminu. Sai cewa ta yi ta dawo ta ce masa ya zo sashen Laure. Aminu ya guntun murmushi ya ce ki ce mata ta fito tsakar gidan, sauri nake yi. Salma ta koma ta faɗa mata, sai ga ta ta zo buguzun buguzun. Ta ƙaraso tana cewa haba ango, saurin me kake yi, ko amarya ce ta kira? To ka gani ga kwanon amarya, fatan ka yaba da zaɓi na ko ya kwanon amarya. Ta kare maganar tana tsayawa a gaban shi. Aminu ya kalle ta cikin ido yana cewa gaskiya kam na yaba da zaɓin ki wanda kika saka son zuciya a ciki da son kai. Ban ɗauka tsanar da kika yi wa Samiha har ya kai haka ba. Ki rasa wacce za ki aura mini sai ‘yar uwarta saboda kawai ki musguna mata. Haba Aminu, me laifina don na zaɓa maka matar da za ta share maka hawaye ta kula da kai?
Yarinya mahaddaciya mai tarbiyya kuma. Bata rufe baki ba ya ɗaga hannu ya wanka mata lafiyayyen mari kafin ta dawo daidai ya ƙara marinta a ɗaya kuncin. A gigice Hauwa ta dafe duka kuncinta tana kallon shi a razane idonta ya yi waje cike da tsantsar mamaki da tsoro ta ce, "Ni ka mara Aminu, daga abin arziki in yi maka fari in yi maka baki, ko dai su Samiha sun bi boka da malamai sun sauya maka tunani?" Bata rufe baki bai dunkula hannu ya nausa mata a baki wanda nan take baki ya fashe ya soma jini. Hauwa ta tsandara ihu ta baje a ƙasa tana cewa shikenan sun raba ni da ɗan uwana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu ni kake duka ina matsayin yayanka? Aminu ya daka mata uwar tsawa wanda ya sa mutane duk suka taru a kansu, waɗanda suke nesa ma da ba san ana yi ba suka matsu. Yayar banza yayar wofi muguwa azzaluma shaiɗaniya. Idan sunan Samiya bai fita daga bakinki ba, wallahi sai na kashe ki in ya so ni ma a kashe ni. Kin tarwatsa mana farin ciki na. Ni da iyalina, Hauwa kin zame mini matsala a rayuwata. Ke ce kika saka na rasa lafiyata wanda ya jawo mini da na rabu da matata. Duk lokacin da kika kira ni kika faɗa mini rasuwar Umma na accident, a lokacin na rasa mazantakata, na rasa lafiyar da zan kusanci matata. Tsawon shekara 6 Samiya ta yi da ni tana haƙuri ba tare da na sauke haƙƙin aurenta ba. Bayan mun dawo Kaduna kika matsa mata kika dinga yi mata bita da ƙulli. Duk saboda son zuciyarki, bayan Samiya ne take rufa asiri, take zaune da nakasashe. Ban faɗa muku ba ta hana ma a sanar da kowa. Bayan na sake ta kika nuna kin fi kowa murna kika je kika ci musu mutunci kika kwaso yara. Kika dage a kan sai na yi aure na amsa miki domin na nuna miki kin yi kuskure dan na san ni ba mai lafiya ba ne. Babu macen da za ta zauna da ni a haka. Amma saboda ki musguna wa Samiya kika haɗa baki da ‘yar uwarta Najuwa kika fitar da Samiya a gidanta sannan kika aura mini Najuwa. Dan kawai ki kai Samiya ƙasa saboda kin tsane ta, to ni kika tsana ba ita ba. Ni ne baki so ni ne kike wa hassada da baƙin ciki Hauwa. To albishirinki zan bar miki duniyar ki ci abin da za ki ci a ciki kuma na saki Najuwa domin ba zan yarda na zauna da ita a matsayin auren cin amana ba. Babban farin cikin da nake ji in na tuna an saki Adama ‘yarki saki uku lokaci ɗaya kamar yadda na saki Samiya. Allah ya nuna miki cewar shi ba azzalumin bawansa ba ne, sai dai bawa ya zalunci kanshi kuma alhaki kwikwiyo ne gashi ya biyo ki. Ita kuwa Samiha ta samu mijin da ya fi ni, ‘yan uwan da suka fi ku, inda ake yi musu so domin Allah, tana cikin farin ciki da ahalinta. Allah bai bari sun wulaƙanta ba, ya ɗaga su ya ɗaukaka darajarsu, wanda sai dai gani sai hange. Wannan izina ce a gare ki da ma duk mai irin halinki. Kuma ki saka a ranki ɗan uwanki Aminu ya mutu, wannan da yake a gabanki wani ne sabo, bai san ki ba, bai san daga ina kike ba. Allah ya isa tsakanina da ki. Ya kare maganar yana nuna ta da yatsa, duk ya haɗa gumi saboda masifar da ya yi. Hauwa kuwa kuka kawai take cike da tsantsar baƙin cikin abin da Aminu ya mata. Ya wulaƙanta ta a gaban dangi, ya tona mata asirin mutuwar auren ‘yarta da suka ta rufa-rufa. Yanzu kowa ya san saki uku aka yi mata, wanda a dalilin aurensa ne aka sake ta. Mutane kam jigum-jigum suka yi suna jin abin mamaki, musamman da Aminu ya faɗi rashin lafiyarsa. Sun yi matuƙar tausaya mishi, wanda ba su san halin Hauwa ba yau sun sani, sai in da baki suke yi. Kowa yana tsoron furta nashi sanin halin ta balbale su da faɗa. Duk da Aminu ma ya yi mata hukunciyar da fasa baki, Yaya Kamalu da Alhassan sun fito su ma sun ji da kunnensu. Ba ƙaramin mamaki kalaman Aminu ya ba su ba, musamman na rashin lafiyarsa da kuma Najuwa ‘yar uwar Samiya ce. Ba su ga laifin dukan Hauwa da ya ba don ita ta ja ta kuma zubar da girmanta. Aminu ya juya a fusace zai fita Alhassan ya kira sunan shi sai ya juya. Aminu ya fashe da kuka ya isa wajensa ya ɗaura kanshi a kafaɗar Alhassan.
Shi kuma yana dukan bayan shi akan ya yi haƙuri. Aminu ya ɗago ya nuna musu Hauwa. Kun ganta, ita ce gaba ɗaya ta rusa mini rayuwata, duk da na yarda da ƙaddara, amma ita ce sila. Yana gama faɗar haka ya juya ya fice daga gidan yana share hawayensa. Su Alhassan ba su hana shi ba domin yana buƙatar kaɗaici. Kallon Hauwa suka yi a zaune a ƙasa sai suka danƙara mata mugun kallo. Kana Alhassan ya yi waje, Kamal ya bi bayansa. Ko da suka fita sai dai suka tadda ƙurar motar Aminu don tuni ya yi gaba abin shi. Nan suka zauna a ƙofar gida suna mayar da magana. Don sosai su ma suka ji kamar su rufe Hauwa da duka, su ma banda a tsaye suke da haka za ta tasa rayuwarsu a gaba don Hauwa tana da mugun sa ido da shiga harkar da ba nata ba. Hauwa kuwa miƙewa ta yi jiki a sanye ta wuce sashen Laure, duk abin duniya ya dame ta. Domin wulaƙanta ta da Aminu ya yi a bainan nasi ya tsaya mata a rai matuƙa. Ga kuma tona sakin da aka yi wa ‘yarta, ji ta yi idan ba ta rama abin da ya mata ba, ba ta haifi ba. Sai ta saka rayuwarsa a uku ta masifa yadda ya zo a kan gwiwarta yana yadda zai zo a kan gwiwarta yana ba ta haƙuri. Dan wallahi idan za ta ja duwawu ne sai ta lalata dukiyarsa da ma duk wani abin da yake taƙama da shi. Girgiza kai kawai take yi tana cizon leɓenta ta kankance idanunta. Tana jin su Laure suna ba ta haƙuri amma ba ta su take ba don alwashin sai Aminu ya wulaƙanta take a zuciyarta. Najuwa kuwa suna shiga gida ta wuce ɗakinta tana kuka. Junaid ya shiga ɗakinsa shi ma ya ciro belt ɗinsa ya same ta a ɗakin. Ya shiga dukanta yana cewa, wallahi idan ban dake ki ba ba zan wuce takaicin baƙin cikin da kika ƙunsa mana ba. Kin ci mutuncin gidanmu, kin ɓata mana sunanmu. Shegiya mai mugun hali. Allah wadaranki Najuwa. Yaya, ka kashe ni, ni ma na huta, na tsani komai. Ba na son wannan rayuwar, ka kashe ni. Najuwa tana faɗa cikin gunjin kuka tana kuma sosa jikinta da dukan da yake yi mata. Sauran 'yan biki ne suka shigo ɗakin suka ceci Najuwa. Salima ta wanke Junaid da mari tana zagin shi. Don ubanka kashe ta za ka yi, ka bari mu ji da abu ɗaya mana. A ce jiya jiya aka ɗaura aure an sako ta, ka zo kuma kana dukanta, da wanne za ta ji? Junaid ƙofa ya fice a ransa a matuƙar ɓace, Salima ta biyo bayan shi ta tsaya a tsakar gida. Wallahi babu wanda ya isa ya ƙara dukanta. Idan ba ku santa ni ina santa. Haka kawai da wanne za ta ji? Ai kowa ma yana kuskure sai a yi mata uzuri. Don haka yau ɗin nan zan tafi da ita Kano ta ci gaba da zama a gona. Ba za ku ƙara ganin ta ba sai kun neme ta. Da kin kyauta kuwa Salima, kin sauƙaƙa mana baƙin ciki da ta ƙunsa mana, ba mu ganta ba balle mu riƙa tuna abin da ta aikata. Sannan ma kin rage mana zagin mutanen unguwa. In dai Najuwa ce na yafe miki ita, ba Kano ba, ki wuce Kano da ita. Ita ai dama ba a ɗaya a dangi. Na tabbatar idan Najuwa ta yi gadon mugun hali to kuwa a gunki ta gado shi. Dan ke ma babu irin surutun da baki saka iyayenmu ba har suka bar duniya da tabanki. Dama ai da abu ya taso sai ka goranta mini, kuma su mama ba su bar duniya ba sai da suka yafe mini komai. Aure ne dai na ƙi zaman shi, kuma yanzu Allah ya shirye ni ina zaune a gidan aure har da yara. Abu ya wuce amma kullum sai ka dawo da magana baya, ni ba cikin shege ne ba ko wani mugun abu. Aure ne dai na ƙi zamansa ne har guda huɗu, a na biyar ɗin ne na zauna, kuma ba zan zauna namiji yana cuta mini ba. Ko yanzu baban su Lukman ya yi mini iskanci zan cika wando na iska, ba zan zauna ba. Allah ya kyauta, don haka ni na sallami kowa, biki ya watse, kowa ya zo ya kama gaban shi tunda mai auren ma an sako ta saboda mugun halinta. Baba ya kuma faɗa ya fice daga gidan, nan fa sauran 'yan uwa kowa ya fara haɗa kaya. Inna kuwa tunda ta kwanta a gado ta rufe ido bata motsa ba kuma ba ta son yin magana. Tana jin abin da ya wakana da baba da Salima sai ta yi murmushin takaici don kuwa baba gaskiya ya faɗa. Najuwa halinta ta ɗauko, dama ba a ɗaya a dangi, ga shegen son duniya ga rayuwar ƙarya. Haka ta gama zaga gidajen aure huɗu Wanda kowa ya san arzikinsu ta bi, in ta ga ba ta sami yadda take so ba miji ya sake ta dole. Wannan ne kawai ta zauna don shi ma malami ne, wataƙila wajen neman asiri ya ganta ya kuma maƙale mata sai da ya aure ta. Daga bisani ma ya kafe ta ya mallake ta, shi ya sa ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi a gidan don mugun tsoronsa ma take ji. Inna ta ji daɗi ma da ta tafi da Najuwa, wataƙila malamin zai koya mata hankali ita ma ta da hayyacinta don za ta saka baba ya kira shi ya faɗa masa komai ta yadda Najuwa sai ta so dawowa nan kuma ba halin haka, sannan ya aura mata duk wanda ya ga dama. Za ta so hakan ya faru domin za ta ji daɗi a ranta. Ta yi nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana.